Doctor, cikina na ciwo, doctor. Ka zo gida ka same ni yanzu. Sai ka zo.
To, kamar yadda na gaya maka, sakamakon abin da yake yawan damunka, wannan abin da ya faru ya sa ƙodarka ta taɓu, hantarka ma kuma ta taɓu. Idan har kana so ka zama rayayye, ya kamata ka rage waɗannan abubuwan da kake, ka daina shan wannan giya da kake.
Doctor, thank you very much, doctor. Na gode.
Kin ji labari na ke.
Lalle labarinka abin al'ajabi ne, amma ka yi haƙuri, ka dinga danna komai. Insha Allahu zai zama kamar tarihi.
Kin san abin tamkar mutum ya ji ciwo ne, taban baya taɓa gogewa.
To yanzu kana ganin idan ka same ni a madadinta za ka samu sassauci?
Haba, tun ɗazu ina ta tambayanki. Ina ta faman tambayanki me ya faru kin ƙi ki faɗa min. Kina ta faman kuka kuma baki shiru ba. To wallahi ko ki gaya min me ya faru ko kuma in je in kirawo Hajiya.
Na gaya miki ba abin da yake damuna. Sannan kuma ni ba faɗa ne da mijina ba.
To menene kina ta faman kuka kuma ki ce min babu abin da yake damunki?
Maryam, idan na faɗa miki abin da yake damuna, wallahi na yi imani dole ki tausaya min.
Shi yasa ai na ce miki ki faɗa min me yake damunki, me ya faru?
Ba wani abu ne yake damuna. Idan na tuna da mahaifina ne, sai in ji komai ba na jin daɗin shi a duniyan Allah nan. Kin ga ko dole in shiga damuwa, dole in shiga tashin hankali.
Haka ne. To amma ba kuka zaki masa ba. Sanin kanki ne addu'a shi ya fi dacewa da shi. Don Allah kar ki ƙara yi masa kuka daga yau. Ki kasance mai yi masa addu'a a duk lokacin da kika tuna da shi.
Haka ne. Na ji shawararki. Na gode. Na gode, Maryam. Lallai kin cancanci in ƙara riƙe ki amana. Ke ƙawa ce ta arziki. Na gode. In Allah ya yarda ba zan ƙara kukan ba.
Such a small world, huh? Yusuf, ya kake?
Money, money, more, more money. Kuɗi. Money, money, More, more money. Kishi money, money, more, more money. Kuɗi, more, more money, more, more money.
Haba Yusuf, sai da muka gama magana da kai, kawai don ka ga tsohuwar budurwarka sai ka dinga wani cika kana batsewa? Ni wallahi ban san halinka yake ba. Da na san haka za ka min ma da ba zan fara ba. Ka fara gwada min cewa in ja baya da kai kenan.
Ki yi haƙuri, ni ma ba da son raina hakan ya faru ba.
Yanzu na san Rahama ba ta da mutunci. San ba ta amsa sunanta ba. Wannan ai rashin mutunci ne ma da cin amana.
Dakata, dakata Maryam. Na ɗauka zuwa gidan nan kika yi, kin zo ne sada zumunci. Ashe gulma ne da munafurci kika gidan nan? To kin san cewa mun ne ko? Kar ki ƙara maganan wata.
Ni fa ina jinjina rashin mutunci da cin amanan da ta yi wa ɗan uwanki ne, amma sai nake ganin kamar kin fi son ta ma fiye da ɗan uwan naki. Suleiman, ko akwai wani magana da na faɗa ba daidai ba a cikin wannan magana?
Maryam, baki san abin da yake tsakanin ya Yusuf ba ne da Rahama. Ta iya yiwuwa ya Yusuf ne ya ƙi aurenta, ko kuma akwai wani abu da ya faru a tsakaninsu. Amma ba wai ki zo ki zartar da hukunci akan abin da baki sani ba.
Maryam, in kin san zaki zo gidan nan, ki dinga kamun magana Anti Rahama da ya Yusuf ne. Dan Allah ki daina, saboda idan kina min irin waɗannan maganganun suna tamun da hankali.
Don Allah ku yi haƙuri. Ban yi tunanin wannan maganan za ta kawo tashin hankali ba. Amma insha Allahu zan kiyaye, daga yau ba zan sake ba.
Allah ya sa.
Allahumma amin.
Assalamu alaikum. Yawwa, sannu Rahama. Rahama, rahama daga Allah. Rahama 'yar aljanna. Na san za ki mamakin dawowan da na yi yau da wuri, saɓanin inda na saba dawowa latti ko? Rahama, I'm thirsty. Ina buƙatar ki kawo min ruwa mai sanyi na yi amfani da shi a wannan lokacin.
Ruwan sanyi kuma ba giya ba?
Haramun. Lokaci yana canjawa Rahama, amma kafin lokaci ya canja, yakan ɗauki lokaci mai tsawo.
Amma ni ina ganin lokacin da zan canja yayi, shi yasa na canja.
Bari na je na kawo maka.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya miki albarka, Rahama.
Lafiya yau me ya faru da kai haka?
Rahama, yanzu ne na fahimci irin kurakuran da na miki a baya, musamman irin nau'i-nau'i na wulaƙanci da na dinga miki bai dace ba.
Ka daina magana irin wannan.
Bari na faɗa, Rahama, ni kaina na san abin da na miki sam ban kyauta ba, Rahama. Idan har kika yafe min irin kurakuran da na miki, to alhamdulillah, burina ya cika. Domin duk wasu laifuffuka da na aikata masu sauƙi ne saɓanin wanda na miki. Domin laifuffuka ne da na aikata tsakanina da Ubangijina, kuma ba wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Shi yasa a kowane lokaci, saboda Allah mai gafarta kurakuran bawansa ne, bani da wani aiki yanzu sai istighfar.
Ka manta da komai, ya riga da ya wuce. Tunda har Allah ya sa ka gane hanya mai kyau. A yanzu ne na san mun yi aure.
Gaskiya ke mace ce ta gari, kuma ke rahama ce, rahama ta gaske, rahama daga Allah. Allah ya miki albarka.
An gama komai da komai, insha Allahu babu wani matsala da yardan Ubangiji. An gama shirye-shiryen duka.
Yusuf, kar fa a maimaita abin da ya faru a baya.
Rahama, Allah ya miki albarka, Rahama.
Ko a kira ma dakta ne?
Rahama, tunda na sha magani shikenan, Rahama.
Sannu.
Rahama.
Allah ya sauwaƙe.
Rahama. Rahama, kina sona?
Ya na ga kin zauna ki kaɗai rai a ɓace kamar ba amarya ba.
Ba komai.
Kalli ƙwayan ido na ki gani. Ba ki ga komai ba?
Ni ban ga komai ba.
A kai. Duba dai da kyau.
To wallahi ni ban ga komai ba.
Yauwa, ko ke fa yanzu na ji daidai da na ga kin yi murmushi.
Dama kaina ne yake min ciwo kuma na sha magani fa tun ɗazu.
Ciwon kai kuma? Subhanallahi. Sannu, sannu. A me kike da buƙata a kawo miki?
Bana buƙatar komai.
Ko da na ci ko kuma ɗan na sha na shaye-shaye? Tsakaninki. Kai kai.
Bana buƙatar komai yanzu.
To yanzu sai me kenan? Sai a tafi yawo.
Lokaci ya yi da ya kamata mu gaya ma Yusuf gaskiyan al'amari, domin ko mun ki ko mun so akwai ranar da gaskiya za ta bayyana.
Har yanzu ba na so ku faɗi wannan magana, saboda dai Yusuf ya riga da ya yi aure, kuma ci gaba da wannan magana zai iya kawo matsala.
Amma Anti Rahama, ni na san cewa komin daren daɗewa fa gaskiya za ta fito.
Wannan haka yake. Ni ba ma tambaye ki ba, ina yaron kika bar shi?
Ai na bar shi a gida, yana bacci.
Allah sarki.
Bari na je na duba jaririn nan na gani. Alhamdulillah. Tun ranar da surukata ta shigo cikin gidan nan, gabaki ɗaya gida ya canja sai ka ce gidan aljanna. Wani hani ga Allah baiwa ne. Da wancan tsinanniyar Rahama aka kawo gidan nan.
Suleiman. Suleiman. Ya ana zaune ana cin abinci zaka kama hanya ka fita?
Gani ne ana zagin wannan baiwa Allah, ni kuma ba zan iya juriya ba, shi yasa ga na fita.
To dan an faɗa haka ai bai kamata ranka ya ɓaci ba. Saboda me burinta ba ya cika ba. Yanzu gashi nan ta zama multibillionaire. Ai gaskiya aka faɗa ai.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Menene gaskiya to?
Maganar gaskiya, Rahama ba ta da laifi. Ni da Zainab mu ne masu laifi.
Ya aka yi kuka zama masu laifi?
Ka saurare ni da kyau, na san za ka fahimci abin da nake faɗa. Ni da Zainab mun aikata abin da zai iya lalata zuri'armu gaba ɗaya.
Me kuka aikata?
Kafin mu yi aure da Zainab, Zainab tana da ciki a waje. Shi ya sa muka yi auren gaggawa domin kar wani ya gane abin da yake faruwa. Na je wurin Anas domin ya taimake ni da kuɗi domin in samu mu yi aure mu rufa ma juna asiri. Daga baya sai ya tura aka sace ni.
To me ya kawo Rahama a cikin magana?
Anas shi ya kira Rahama ya mata bayanin komai. Ya nuna mata cewa zai taimaka a yi komai domin asiri ya rufu, amma in ta yadda za ta aure shi. Rahama ta yi haka ne domin ta kare mutuncin gidan nan, ba wai don dukiyarsa ba ko don tana son shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe Rahama taimakon mu ta yi ba ƙiyayya ta nuna mana ba.
Rahama, ina so ki mun alƙawari duk abin da na gaya miki za ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Tun daga inda al'amari ya kasance, za a fita da ni Allah zai sa in warke. Wannan abu ne wanda ban da tabbas a kan shi. Saboda haka, Doctor, kai ne shaida. Rahama, duk abin da na mallaka na bar miki shi. Na baki shi a matsayin gado, duk abin da na mallaka na baki. Saboda haka, in ga bani da lafiya, zamana da ni da ke bai dace ba, domin ba zan amfane ki da komai ba. Don haka na sake ki. Na gama shirya komai da lauyana. Na rubuta komai, yana wajen shi. Yanzu jaddada miki kawai nake. Ki je ki auri wanda kike so, duk wanda kika tabbatar zai riƙe ki. Kamar yadda na faɗa, Doctor, ina sake maimaitawa, duk abin da na mallaka na ba wa Rahama kyauta. Yadda kika yi min karamci, ni ma na yi miki karamci. Saboda haka na mallaka miki duk abin da na mallaka ta fannin dukiya da kamfanoni gaba ɗaya. Na baki su halak. Da fatan za ki yi min karamci, ki ɗauki duk abin da na gaya miki a matsayin ƙaddara. Kuma ina so ki auri mutum mai karamci, wanda ya san karamci.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wai da gaske kake yi? Da gaske kake gaya min wannan magana?
Haba Zainab, wannan magana ai ba magana wasa ba ce. Anas ya saki Rahama saki uku. Sanadiyar bashi da lafiya za a fitar da shi ƙasar waje a mai jinya, kuma ana kyautata zaton cewa ba zai rayu ba.
Allah sarki Rahama, ta shiga cikin kunci, ta shiga cikin ɗimuwa. Amma yanzu Allah ya kawo mata sauƙi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kaga Allah kenan ko?
Ko kin san cewa dukiyarsa gaba ɗaya gaba ɗaya mallaka mata? Sanadiyar aurenta da ya shine dalilin shiryuwansa.
Sai dai mu yi addu'a Allah ya shirye mu gabaki ɗayan mu.
Amin amin.
Rahama tana nan?
Bari in kira maka ita.
Yusuf, Ya kake?
Rahama. Zauna mu yi magana. Zuwa na yin baki haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya. An min bayani dalla-dalla, na fahimci cewa baki da laifi a cikin abubuwan. Don Allah don Annabi ki haƙuri.
Duk wanda ya faɗa maka wannan magana ƙarya yake, babu gaskiya a cikinta.
Gaskiya ne, saboda A gaban Suleiman aka faɗi wasu maganganu a kanki. Aka zage ki, sai nuna ran shi ya ɓaci. Da na tambaye shi dalili, sai mun bayani dalla-dalla, sai na fahimci magana. Shi ne nake so don Allah don Annabi ki yi haƙuri.
Don Allah, ina jin ka, ka faɗi abin da za ka faɗa min. Saboda ku ba na so ko hanya ta ƙara haɗa ni da kai. Kada na zama sanadiyyar mutuwan aurenka.
Ban ga laifinki ba domin kin faɗi haka. Abin da nake so shine Allah ya huci zuciyarki. Zan tafi zan yi tunani akan waɗannan maganganun naki. Ke ma kuma ina so ki yi tunani sosai a kai.
Astaghfirullah. Astaghfirullah al-aliyyil azim. Ina ta faman zagin Rahama, ashe zarginta kawai nake yi.
Shi yasa na ce miki, zargi haramun ne a musulunci. An fi son ka gaskata gaskiya kafin ka yanke hukunci.
Haka ne. Ai tun da muke da ke, baki taɓa gaya min wata magana da ba ta da kyau ba.
Ai Rahama mutuniyar kirki ce. Dan ba kowace mace bace za ta iya da irin wannan halin Rahama. Babu abin da za mu ce mata, sai dai mu ce Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya biya ta abin da ta yi.
Haka ne. To Allahumma amin.
Amin ƙawata. Allah ya sa kowa ya gane gaskiya.
Amin.
Ya shirya kuma kowa.
Amin.
Sannu zuwa yaya.
Sannu da dawo. Lafiya kuwa na garinka a ɓace?
Daga gidan su Rahama nake.
What? Rahama? Me ya kai ka gurin matsiyaciyar yarinyar na mara mutunci da bata san komai ba, ita arziki ne a gabanta? To bari ka ji in gaya maka, idan har ka ce za ka auro yarinyar nan ka kawo ta cikin gidan nan, wallahi sai na tsine maka.
Umma, baki fahimci Rahama ba ne.
Oh, na ma gane take-taken ka. Kana so ka auro ta ita ma ka kawo ta cikin gidan nan ko?
Rahama ta ɗau nauyin da ba kowa ne zai iya ɗauka ba a gidan nan. Rahama ta gina katanga mai ƙarfi a cikin wannan zuri'ar. Ku saurara kuma ku ji taimakon da Rahama ta yi mana gaba ɗayanmu.
Me kake faɗa ne?
Rahama, ki gode wa Allah. A bakina kika ji wannan maganar, ba a bakin duniya ba. Domin yaron da ya mata ciki a kamfani na yake aiki.
Ki daina faɗin haka, Zainab. Kada ki manta da cewa mutuncin gidanku kamar na gidanmu ne. Saboda alƙawarin da na yi wa Yusuf, ba zan taɓa yadda mutuncin gidanku ya zube ba.
Na gode, Anti Rahama. Allah ya saka da alheri.
Kina haƙuri. Abin da ya kawo ni kenan. Saboda a fitar da yaron nan, a yi auren nan da wuri, kaga asirin gidan ya rufu.
Rahama, ai komai yana hannunki yanzu. Kina da daman da za ki iya kuɓutar da familin daga cikin ruɗanin da suke neman afkawa. The family's reputation is in your hand. You may decide to save them.
Ko da zan rasa raina, ka gaya min me kake so.
Za ki iya amincewa ki aure ni?
Na yadda zan aure ka, amma da akwai sharaɗi. Ba na so kowa ya san me ya tsakanin.
To kun ji abin da ya faru kenan.
Lalle Rahama Rahama ce.
Lallai, zato zunubi ne, ko da ya kasance gaskiya. A baya na tsani Rahama, na tsangwame ta. Ashe abin ba haka yake ba? Allah, Allah ka yafe min.
Allah ma ba zai kama ki da laifin ba saboda kin aikata hakan ne a rashin sani.
Ina da shawara. Idan kuma har ba za a ɗauka ba, to ina ganin ƙarshen zamana ya zo a gidan nan.
Me hakan yake nufi kenan?
A'a, Yusuf, bata ta faɗi ra'ayinta. Amina, ina jinki.
Hajiya, ina son Yusuf ya auri Rahama. Mu zauna tare da ita.